Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ya ku bayan Allah, muna sake jaddada muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yau kuma ga muna mun dawo wannan sati kuma, sabon sati kenan, za mu zo mu ci gaba da karatunmu na Larabci a sawwaƙe, wadda ke zuwa muku ta a Gaskiya TV, samar da inganci. To, in ba a manta ba kuma, har yau muna tare da karatunmu nan na sani kalmomi na Larabci da ake amfani da su a cikin gida ko ainihin ginin gidan baki ɗaya. Wannan kalmomi su muke tare da su a wannan sati ma. Ba mu gushe ba, muna tare da wannan babi a cikin littafinmu mai suna Al'arabiyyatu Baina Yadayk, Al'arabiyyatu Baina Yadayk, aljuzul awwal, wannan first volume nan shi muke karatu ciki. Wanda kuke da wannan littafi a gida ko wanda za ku iya ku access wannan littafi ta internet, kun gane ko, ku download, yana tare da ku soft copy, ana zuwa ana printer, zuwa ajiye gaban yaran ko a ajiye gaban duk wani mai koya mai bibiyan mu, yana bibiyan littafin shi ma yana koyo. Wallahi zai kawo amfani sosai, don littafi ne mai matuƙar muhimmanci wanda wasu jami'at ma daga Saudiya shi suke amfani suke karantar da ɓangaren koyon yaren Larabci ga waɗanda Larabcin ba yaren su bace. To, Allah sa mu dace baki ɗaya. Yanzu za mu tashi mu je ga yasu da shi sabura, mu je mu tuntura da karatun da muka yi wancan sati, ya so mu dora a kai. Allah sa mu dace baki ɗaya.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To, wancan sati mun zo muka yi a bayani, muka yi karatu game da hira da ya gudana tsakanin mai hayan daki ko flat da kuma mai ba da hayan baki ɗaya. To, mun yi, muka zo muka kai ƙarshen karatu, bayan mun fassara muka tashi a wannan wuri. To, a yau muna so mu je mu duba wasu kalmomin kuma mu sake sanin su domin mu tuntuna da kanmu abin da ya wuce. Al-mufradat, wato wasu keywords da muka gani su a cikin karatun da ya wuce. Muna da daur. Daur shine floor ko level, daur. Muna da jamila. Jamila wato abu mai kyau, amma tun da kaga wannan ta'un nan ya zo ya haɗu da kalmar nan ta ƙarshe, wato ana nufi feminine thing kenan, ya zamo abu mai kyau, wato mace abu. Mun gane ko? To, inda ce namiji ne ko masculine ake nufi, ba za ce jamila ba, an ce jamil. Ina jin wanga ko suna ne ma ana yawan sassa mana musulmai. Muna da Jamil, muna da Jamila. Jamil, Jamila. In an ce jamil, abu mai ban sha'awa, abu mai kyau. Mun gane ko? Ko Jamila. Sannan ghuraf. Ghuraf shine ɗakuna. Ghuraf ɗakuna kenan, wato plural of what? Ghurfa, wato ɗakuna da yawa. Eh, in ɗaya ne an ce ghurfa, amma da yawa ne an ce ghuraf. Ghuraf. Tafaddal, tafaddal, wa bismillah, bari mu je. Tafaddal. Mushahada, in kalla, in gani. Mushahada, kallo ko duba ko gani. Uridu, uridu, ina so, ina son abu kaza ko kaza. Uridu, ina son abu kaza ko kaza. Sa'annan ad-dawrul khamis, ad-dawr al-khamis, wato hawa, hawa na nawa? Na biyar. Yadkhulu, yadkhulu, yana shiga. Yadkhulu, yana shiga, present continuous, yana ciki, yana cikin shiga, yana shiga. Yadkhulu, yadkhulu. Da su mun yi nake cewa command ne ko fi'il amr ne, yana cewa udkhul, udkhul, yadkhulu, udkhul. Mun gane ko? To, sai na ƙarshe kuma ya ce bab. Bab shine ƙofa. Babul bait, ƙofar gida. Babu shuqqa, ƙofar flat. Babul ghurfa, ƙofar ɗaki. Muna fahimta? Aha, babu, bab, ƙofa. Mun gane ko? Aha, Allah subhanahu wataala yana cewa babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Allah kare mu da azaba. Ce za bab shine wato wa ƙofa. Allah sa mu dace. Bayan wannan kuma akwai wani ƙaramin Exercise da ya zo ƙasa, wannan mun saba yi kuma mun saba gani, yana da sauƙi sosai sosai. Wannan tadrib, mala ya ce zai baka exercise, yana cewa sil bainal kalima was suratil munasiba, ka ainihin datar ko ka ainihin ya su shi ka datar da kalmar gada zai zo da surar da hoton da ya dace da wannan kalma din. Muna fahimta? Gashi nan ya ce uridu, ga ghuraf, ga daur, ga tafaddal, ga jamil, ga mushahada. Jamil nan ga bai kawo jamila ba, shi kawo jamil, ga mushahada. Wannan duka ku ya kamata kuna fama gida, kuna iya ya sunan shi wannan datarwa tsakanin su, domin yanzu mun riga mun san ma'anonin su. Allah sa mu dace baki ɗaya. Akwai kalmomi da zai zo daga baya, amma gabanin haka akwai karatu kuma na ƙarshe a cikin wannan babi da muke so mu ɗauki wannan karatun gabanin mu zo mu yi saurar exercise ɗin da suka saura. Yasa ku bari mu zo ga sabura mu juya mu rubuta alhiwaru thalith kenan. Alhiwar athalith, wato hira na uku a cikin wannan babin. Hira na uku, alhiwar athalith. Shi ma tsakanin wa? Tsakanin almushtari da alba'i', almushtari da alba'i', mai sayan abu da mai sayarwa din, mai saye da mai sayarwa, shi za mu yi fira tsakanin su. Almushtari البائع، البائع. وعليكم السلام. أي خدمة؟ أي خدمة؟ المشتري، المشتري: أريد بعض الأثاث. بعض أريد بعض الأثاث. ما شاء الله. البائع: ماذا تريد لغرفة النوم؟ ماذا تريد؟ المشتري: المشتري: أريد سريرا وستارة. أريد وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ المشتري: أريد أريكة وسجادة. وماذا تريد للمطبخ؟ وماذا تريد للمطبخ؟ المشتري: أريد فرنا وثلاجة.
البائع: وماذا تريد للحمام؟ البائع: وماذا تريد للحمام؟ المشتري: أريد سخانا ومرآة. المشتري: وماذا تريد؟ هل تريد شيئا آخر؟ البائع: البائع: هل تريد هل تريد شيئا آخر؟ المشتري: شكرا. شكرا، أريد مشاهدة الأثاث. البائع: تفضل. البائع: تفضل. الحمد لله. Shi sa jama'a ku duba mu karanta a gurguje saboda kusan yanayin lokaci. Al-mushtari: assalamu alaikum. Al-ba'i' wa alaikum assalam. Ayya khidma, ayya khidma. Al-mushtari: uridu ba'd al-athath, uridu ba'd al-athath. Al-ba'i' ماذا تريد لغرفة النوم؟ ماذا تريد لغرفة النوم؟ المشتري: أريد سريرا وستارة، أريد سريرا وستارة. البائع: وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ المشتري: أريد أريكة وسجادة، أريد أريكة وسجادة. البائع: وماذا تريد للمطبخ؟ للمطبخ، وماذا تريد للمطبخ؟ البائع، المشتري: أريد فرنا وسجادة، أريد فرنا وسجادة. أريد فرنا وثلاجة، ثلاجة، ثلاجة، كلمة ورينا ثلاجة. البائع: وماذا تريد للحمام؟ وماذا تريد للحمام؟ المشتري: أريد سخانا ومرآة، ومرآة، أريد سخانا ومرآة. البائع: هل تريد شيئا آخر؟ هل تريد شيئا آخر؟ المشتري: شكرا، أريد مشاهدة الأثاث. البائع: تفضل. Ya mai sallama, shi ma ya ansa ya ce uridu ayya khidma, wani irin me kake buƙata, wani irin buƙata kake nema yi maka? Sai ya ce almushtari, mai sayan kaya, sai ya ce masa uridu ba'd al-athath, ina neman kayan daki, kayan furniture da kayan furnish wuri, kayan gyare-gyare, kayan alato nan da ake gyare-gyaren daki da shi, abinda nake buƙata kenan, na kujeri da ainihin kujerin zama, gado, teburi, kujera da sauransu, komai mun gane. To sai yake ce masa hal turidu, maza turidu li ghurfatin nawm, me kake buƙata ma ɗakin kwana? Ghurfa, har yau mun yi batun al-ghurfa can. Ghurfa shine daki, an-nawm bacci, so what, bedroom, abin da bature ke kira bedroom, ɗakin kwana, me kake buƙata ka saka wurin? Sai mai sin kaya ce uridu sariran wa sitara. Sarir shine gado, bed, shine gado, as-sarir gado kenan. Sitara shine curtains, ko abin da Bahaushe ke cewa patesha, wani zani da za ta tattare haske ko wani abin nan, wannan shi ake kira sitara. Ina neman patesha kuma ina neman wato gado. Sarir shine gado. Aina alwalad, ina yaro? Yanamu ala sarir, yana bacci akan gado. As-sarir wato shine gado. Shi ce wa ma za turidu Li ghurfatil julus, me kake buƙata ma ɗakin zama, living room ko sitting room? Mu gane ko? Aljulus shine zama. Ghurfatil julus, me kake buƙata ma hall ko living room ɗinka? Me kake buƙata? Sai ya ce uridu arikatan wa sajjada. Ina neman rug, ina neman ya sunan shi, carpet, carpet kenan, wulin carpet shi ke wannan sajjada da ake nufi kenan. Ina neman sajjada wa arika da couch, wato kujerun zaman ɗaki, shi ake kira arika. Abinda nake buƙata kenan. Sai mai sayan kaya ya sake tambayansa, wa madha turidu lil matbakh? Me kake buƙata ma madafa, wato kitchen? Me kake buƙata ka sa wurin? Sai ya ce wurin kuma a bani furnan wa thallaja. Ina bukatan microwave, abin zazafa abinci, furn shi ake cewa furn, furnan. Sakhin li at-ta'ama fil furn, zazafa min abinci a cikin wannan microwave. Mun gane ko? Wannan furn shi nake buƙata. Wa thallaja, da kuma mai bari abinci yayi sanyi, wato fridge. Muna ganewa, thallaja shine fridge. Na'am, furn shine microwave. Sa'an nan sai yana ce masa wa madha turidu lil hammam? Hammam mun yi karatu wani satin da ya wuce, muna batun ma'ana kalmar hammam ta biyo mu a wurin nan. Alhammam shine wato ɗaki ko kuma wurin, ya sunan shi, kara, inda za a, ya sunan shi, kara inda ake shiga dai ban ɗaki. Mun gane ko? To she me kake buƙata wurin? Sai mai sayan kaya ce uridu sakhanan wa mir'a. Ina neman abin zazafa ruwa, abin zazafa ruwa, wa mir'a, da madubi, madubi, mirror, mir'a, mirror. Mun gane ko? Mir'a shine wato mirror. Abinda nake buƙata kenan sa wurin. Sai mai sayan kaya ce hal turidu shay'an akhar? Shin ka bukaci wani abu na daban? Akhar, daban, wani abu daban. Akhar, hal turidu shay'an akhar? Kana bukatan wani abu daban? Almushtari, sai mai sayan kaya ce shukran, na gode, bana bukatan komai, wa'inga kawai nake buƙata. Uridu mushahadat al-athath, a nuna min wannan kayayyakin nan. To bayan an yi wannan sai ya ce tafaddal, zo ga su nan ka kalle su. Allah sa mu dace baki ɗaya. Ku bar mu je hutun dan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu tisa da abin da ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Mun kasance muna karatu a cikin babin mai sayan kaya da mai sayarwa, wanda ya je ya sayi kayan da zai sa ya gyara ɗaki baki ɗaya. Kuma kada ku manta, har yau muna tare da gidan nan namu Gaskiya TV, samar da inganci. Allah sa mu dace jama'a. To, za mu je mu kalli ainihin wato mufradat ko keywords wanda muka samu a ciki. Sai za ku amsa a wannan kalmomi da zan faɗa a bayana. Idan na faɗa shi kuma ku faɗa, ku masu bibiya mu inda kuke. Matbakh, matbakh. Ghurfatu nawm, ghurfatu nawm. Ghurfatu julus, ghurfatu julus. Athath, athath. Tha, tha. Kalman kenan tha. Athath. Sitara, sitara. Arika, arika. Sajjada, Sajjada, sarir, sarir, ثلاجة, ثلاجة, سخانة, سخانة, فرن, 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 مرآة, مرآة, البائع, البائع, المشتري, المشتري. مطبخ madafa, kitchen, kitchen. غرفة نوم bedroom, ɗakin kwana. غرفة جلوس living room, ɗakin zama. أثاث kayan alatu, furniture, أثاث furniture. ستارة curtains, ستارة curtains. أريكة couch, kujeran zama na ɗaki, أريكة. سجادة woolen carpet ko kuwa carpet, سجادة. سرير shine bed, gado. ثلاجة shine fridge, wato fridge, na'am. سخان shine abin ya su da shi water heater, water heater da ake mana abin da za a heat ruwa ciki duka ana iya kiran سخان. Sannan فرن shine microwave wanda za a iya zazafa kayan abinci da sauran abin da ya kama da haka. Sannan مرآة, مرآة, mirror, madubi. Sa'annan البائع mai sayan kaya, البائع mai sai da kaya, shi ya ajiye kaya yana sayarwa, يبيع yana sayarwa, shi mai sayarwan sunan shi البائع. Sannan kai da ka zo ka saya ka kai gida, ka kawo kuɗi ka tsaya ka kai gida, wannan kai ake kira المشتري, المشتري. To ga wannan kalmomin nan duka cikin abin nan, ga hotuna kuma kusa da su. To kai za ka sa ka datar tsakanin kowace kalma da hoton da ya yi kama da waccan kalman nan da ka zaɓa. Allah sa mu dace baki ɗaya. To amma yanzu abin da muke son mu zo mu koya a nan a yau yanzu haka shi ne za mu koyi musan أيام الأسبوع, أيام الأسبوع, kwanukan mako, mako ɗaya. An ce abin ga the days of the week, shi muke son mu san su a Larabci. Idan mun san wannan, ina jin shi ma zai taimaka muna cikin karatunmu. Wannan days of the week nan, kamar yadda muke faɗa, shi duka kusan Larabci ne Bahaushe ya fassara shi, ko in ce ya hausatar da kalmomin baki ɗaya muke kiransu. Shi yasa in mutum na fahimtar Hausa zai iya gane wannan karatu cikin sauƙi. Idan mutum na magana da Hausa zai iya gane karatun cikin sauƙi da ikon Allah. Kamar yadda kuma ka sani, muna da kwanaki 7 a cikin mako ɗaya. Muna da kwanuka guda 7 a cikin mako ɗaya. Wannan kwanuka guda 7 da muke da su, ranar farko a ciki shine يوم الأحد, يوم الأحد, يوم الأحد, يوم الأحد. Na biyu يوم الاثنين. يوم الخميس، يوم الخميس، يوم الجمعة، يوم الجمعة، ويوم السبت، يوم السبت. Jama'a, wanga kwanukan da muke da su kenan cikin mako a Larabci. Idan ka duba cikin littafin, za ka ga inda muke maganan ga yana so ya nuna muna ayyamun da muke da su a cikin me, a cikin sati. يوم الأحد, يوم الأحد. Kuna ansawa a bayana: يوم الأحد, يوم الاثنين, يوم الاثنين, يوم الثلاثاء, يوم الثلاثاء، يوم الأربعاء، يوم الأربعاء، يوم الخميس، يوم الخميس، يوم الجمعة، يوم الجمعة، يوم السبت، يوم السبت.
To wannan yawmul ahad shine first day of the week, wato Sunday kenan. Sunday shine first day of the week, shine ranar farko a cikin mako. Yawmul ahad, wato ranar ahad, kana ganin ya fito cikin kalman wahid, ko ba haka nan ba? Ahad, wahid, rana na ɗaya, haka suke kira, suke kidayan shi. Shi mu ma muke cewa ranar Lahadi, ranar Lahadi, haka ake faɗi a Hausance, ranar Lahadi. Yawmul ithnain, ranar Atani, yawmul ithnain, mun gane, shine Monday. Yawmul thulatha, Tuesday, wato ranar Talata, haka muke faɗa. Yawmul arbi'a shine ranar Laraba ko ranar abin ga Wednesday kenan, Wednesday. Yawmul khamis, ranar Alhamis, ranar Alhamis, wato Thursday. Sannan yawmul juma'a, yawmul juma'a shine ranar Juma'a, wato ran da muke hawa musulmai mu je mu samu sallan Juma'a, mu yi idin kowane mako kenan, idin kowane mako. Yawmus sabt, yawmus sabt, wato rana ta Asabar, rana ta mai Asabar, ko wasu ce rana ta Asabat, ko ya dai duka ya tabbata. Wanga su ne, wannan shine Saturday, mun gane ko? Saturday kenan. Ha, ga Friday, Friday, ga Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday and then Thursday. Mun gane ko? Wanga kwanukan mako kenan. Kamar yadda a cikin, ya sunan shi, shekara kuma, a cikin shekara ɗaya Larabawa na da, ya sunan shi, watanni guda 12, watanni guda 12, hatta a cikin Larabci ko a addinance ma haka ne. Allah na ce muna: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To wannan Allah subhanahu wataala ke ne ya gaya muna. A cikin shekara kuma muna da watanni ɗaya ɗaya guda 12. Watanni guda 12 nan su ne ƙarshen abin da za mu koyi a yau. Bayan wannan sai ku ji da kuma a gida, ku ji da sauran wannan homeworks, wannan exercise da ke bayan littafi, kowanne kai ciki ka turo muna. In Allah ya yarda za mu yi maki, mu zo mu baka labarin natija da aka samu a ciki. Allah sa mu dace baki ɗaya. Shikenan, muna da watan farko, wata ta farko a cikin watanni na Musulunci, muna da Muharram, Muharram. Na biyu muna da Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Thani, Jumada, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah. Wata ta bakwai, Rajab. Ta takwas, Sha'ban. Ta tara, Ramadan. Ta 10, Shawwal. 11, Dhulqa'da ko Dhulqa'da. Ta 12 ta ƙarshe, Dhu Alhijja, Dhulhijja, Dhulhijja. Mu karanci wanga ababa da kyau. Muharram, Muharram, Safar, Safar, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Thani, Jumadan al-Ula, Jumadan al-Akhirah, Rajab, Rajab, Sha'ban, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'dah, ko ka ce Dhulqa'dah, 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 Dhulhijja, Dhulhijja, Dhulhijja. Wannan shine wata ko ita ce wata ta farko a cikin kalandar Musulunci, Muharram. Watar Muharram shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa watan da Allah ya fi bukatan azumi kenan bayan Ramadan. In Ramadan ya wuce, cikin shekara kana neman watan da Allah ke son yawan azumta a ciki, Ko yawan yin azumi a ciki shine watan Muharram. A cikin wannan wata muke da yawmu Ashura, ran da muke azumin Ashura har mu gama da Tasu'a da abin da ya kama da haka. Wannan watan Muharram kenan. In ka zo wurin malam Bahaushe ko ka zo wurin malamin gargajiya, wannan wata kuma suke kira wai watan shara. Ana ba da shara har wannan wata ya kai ƙarshe. Sa'an nan muna da watan Safar, wata ta biyu kenan a cikin kalandar Musulunci. Safar, watan Safar, watan Safar wato shine wata ta biyu, ko ita ce wata ta biyu a kalandar Musulunci. Bayan wannan muna da Rabi'un al-Awwal, wata ta uku kenan, wadda a cikin wagga wata ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rabi'un al-Awwal ga cikin wannan wata aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikin wagga wata ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Wadda a wurin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana da ma ainihin saɓani na malamai, wasu ce ranar 9 ne, wasu ce ranar 12 ne, wasu ce ranar kaza ne, akwai ma masu cewa ranar 3 ne da sauransu. To amma a wurin batun rasuwa dai babu wani khilaf tsakanin maluma wurin batun cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya watan Rabiul Awwal tana da ainihin kwana 12. Bayan wannan muna da Rabi'un Thani, wata ta huɗu kenan, Jumada ula ta biyar, Jumada al-Akhirah ta shida, Rajab, watan Rajab, wato wata kenan ta bakwai a cikin kalandar Musulunci. Rajab wadda a da ake kiran shi wai, ko ake kiranta wai watan azumin tsofaffi ko wani abu haka. To Allah sa mu dace dai, amma aka ake ce wai watan azumin tsofaffi. Kaga yana da ban mamaki sosai, kai matashi ko ke matashiya, ke baki azumi, tsoho zai yi. To Allah sa mu dace. Sannan da Sha'ban, shi ma wata ne da manzo Allah yana yawaita azumi sosai domin ya prepare zuwa ga watan tara, ita ce watan Ramadana, zai shiga azumi. Sai manzon Allah yana yawaita azumi a watan Sha'ban ɗin nan. Allah sa mu dace. Bayan wannan akwai watan Shawwal. Watan Shawwal shine watan ƙaramin sallah. Shawwal nan, first day of Shawwal ake idi, idin da ake kira idi ƙarami ko kuwa ƙaramin sallah. Mun gane ko? Ranar watan 10, wata ta 10 nan, ranar farko, ranar ake tsayar da idi, wato watan Shawwal. Ai mun gane. Bayan wannan muna da watar Zulqa'da, wata ta 11 kenan. Watan Zulqa'da ɗin nan shi malamai ke cewa, la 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 la, shi manyan mu suke cewa watan sayan raguna, watan sayan rago kenan wanda zaka ajiye domin ka yi layya da shi. A muna ganewa. Sa'an nan muna da watan Zulhijja, watan da ake ainihin hajji baki ɗaya. Amma a musulunce ana kiran wannan Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, ana kiran su ashhurul Hajj. Wannan watannin nan duka an shiga season na me? Na hajji. Zulhijjan nan ya zo kai rana 10, rana ne yawmul hajji akbar. Bayan an gama ana samun ayyamu tashrik baya 11, 12, 13, aikin haji ya kare kenan. Allah sa mu dace. Wannan ranar 10 nan, mu da muke gida ba mu samu mun je hajji ba, wannan ranar 10 nan ake yanke yanken layya kamar da kuka sani. Rana ta tara kuma ga wannan wata ita ake kira yawmu Arafa. Ana kira ta me? Yawmu Arafa, ranar da ake tsayuwan Arafa kenan, wanda babban sunna ce a cikin addinin Musulunci. Kuma yana da kyau mutum ya kamanta azumin wannan rana in dai ba yana hajji ba ne, ya kamanta azumi ranar 9, alabashin gari ya waye a hau idi da shi. Allah sa mu dace baki ɗaya. Shi yasa ku sake karantawa a bayana: Muharram, Safar, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Thani, Jumadan al-Ula, Jumadan al-Akhirah, Rajab, Rajab, Sha'ban, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, ko ka ce Dhulqa'da, Dhulhijja, Dhulhijja, Dhulhijja. Shi bayan wannan abin da za mu yi, za mu nemi daga masu sauraronmu kowa ya karanci wannan watanni da kwanukan mako a kan audio, ya record kan audio ya turo muna kan wayan mu ta WhatsApp na Gaskiya TV, Da kuka ga wannan namba gashi nan a ƙarƙashin screening ga da nake magana da ku, to a mai da hankali kansa, a ɗauki wannan namban nan a record muna wannan murya, sai ka faɗi sunanka, ka faɗi shekarunka in ka so, ka faɗi shekarunka in ya so, ka yi muna wannan ababa. In Allah da ko wasu ma da za mu zo mu rinka ainihin playing su, muna buga wannan muryoyi ana ji cikin television baki ɗaya a cikin subsequent shirye-shiryen da muke da shi. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. A kan haka ne nike so in zo da ainihin karatunmu na yau a ƙarshe. Muna so mutane su ƙara ba mu, ya sunan shi, gudunmuwan support ɗinsu, su kara taimaka mana a wurin bibiyan karatun da ainihin musharaka cikin, suna bamu, suna aiko muna saƙonni, muna iya gane ta wannan saƙonni da muke iya gane kamar cewa mutane na da interest sosai, ko kuma mutane sun yi ta'alluqi da ainihin karatun da muke gabatarwa ga kuma yana ba su sha'awa kuma suna so. Domin jama'a, saboda ku muke karatun, muna yi ne saboda musulunci kuma saboda ku baki da don mu duka mu samu amfani. Allah ya saka muku da alkhairi. Gidan Gaskiya kuma muna ƙara mata addu'a ga gida ta Gaskiya TV, Allah kara mata ɗaukaka, Allah kara mata ɗaukaka, Allah sa ta ci gaba, Allah sa ta zamo tana yi ma musulunci hidima, Allah ya gyara tsakaninmu, Allah ya sa komen mu yayi daidai. Kuma Allah saka muku da alkhairi. A nan zan bar ku sai wani sabon satin idan mun sake haɗuwa a shirinmu na Larabci a Sawwake. Zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.